Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa Ganduje da kuma Nasiru Yusuf Gawuna a cikin zauren dattawan jihar Kano. Zazzafan martanin da Halifa Sunusi na biyu, wato Sunusi Lamido Sunusi ya yi, ya yi matuƙar jawo cece-kuce a wajen al'umma a kan shari'ar jihar Kano. Waɗannan da ma wasu zafafan labaran suna tafe a cikin wannan bidiyo namu. Ku gyara zama sannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton yadda abin ya kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigo ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha sannan a wannan bidiyo domin jin labaran da muka zo muku da shi zafafa. Mun gode da ziyartar tashar tamu mai albarka. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙirƙiro wani zauren dattawa wanda zai riƙa bashi shawara a cikin gwamnatin tasa, yayin da ya zuba tsofaffin gwamnonin jihar Kano a cikin wannan zaure. A wata sanarwa da gwamnan ya fitar, ya ce ya samar da wannan zaure ne domin dawo da martabar da wannan jiha ke da shi. Kana ya ƙara da cewa babu wata jiha da ke arewacin Najeriya da martabar dattawanta ya lalace sama da jihar Kano. Yayin da ya ce hakan na faruwa ne saboda rigingimu da kuma rashin tarbiyya da rashin mafaɗi ne yake jawo haka. Sannan ya ce da rashin ɗaukar shawarar dattawan. Da a ce ana ɗaukar shawarar dattawan kuma ana girmama su, ana ba su girma daidai iyawa, kuma ana karɓar shawarwarinsu, da an samu ci gaba, tunda su ɗin ba masu son zuciya ba ne, a cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. A cikin wata sanarwa da ta fita, sanarwar ta nuna cewar zauren dattawan ya haɗar da tsofaffin gwamnonin jihar Kano da mataimakansu da kakakin majalisar dattawa da majalisar wakilai tsofaffi. Duk su ne suka haɗu a cikin wannan, yayin da suke tare da tsofaffin alƙalan kotun ƙoli da na alƙalan kotun ɗaukaka ƙara da ma tsofaffin alƙalan jihar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa zauren ya ƙunshi manya-manyan malaman addini na jihar Kano da kuma 'yan kasuwa da sarakunan jihar da kuma tsofaffin jagororin hukumomin tsaro 'yan asalin jihar Kano. Daga cikin wannan zaure akwai jagoran jam'iyyar NNPP, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya riƙe mulkin jihar Kano har wa'adi biyu, sai kuma Malam Ibrahim Shekarau, shi ma wanda ya riƙe mulkin wa'adi biyu, sai kuma ya haɗar da jagoran jam'iyyar APC, wato Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma ya riƙe wa'adi biyu, da kuma mataimakansa da suka haɗar da Farfesa Hafizu Abubakar da kuma Nasiru Yusuf Gawuna, duk suna cikin wannan zaure da gwamnan jihar Kano Abba Kabir ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a ƙaddamar da wannan zaure. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka domin jin ci gaban rahotannin da muka zo muku da shi. Wani martani da Sunusi Lamido Sunusi ya fitar wanda ya yi zafi ga mutane da dama yayin da ake cece-kuce a kansa, yana mai cewa kun san kun faɗi zaɓe kuma kun nemi ku ƙwata ta ƙarfi, sannan daga baya ku ce kun yarda da hukuncin Allah. A yanzu lokaci ya ƙure, domin kuwa tun farko ya kamata a ce kun karɓi ƙaddararku, a cewar Halifa Sunusi na biyu. Shahararren malamin addinin nan, wato Sheikh Muhammad bin Usman, ya miƙa saƙon godiyarsa ga al'umma ta ƙasa baki ɗaya domin taya shi murnar wannan muƙami da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bashi, yayin da yake kira ga al'umma cewar baya ga taya murna, addu'a ya kamata a mai domin Allah ya taya shi riƙon wannan muƙami da Ubangiji ya ɗora mai. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV ta ku ce. Mun gode.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.